Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu? A ina zan mutu? Me yasa zan mutu? Ya kamata na mutu.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a, bismillah ku. Baya. Baya.
Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka.
To.
Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam, saurara. Wannan ai renin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Wa ya daura mata auren?
Bawan Allah, waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita?
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah, idan baka tafi ba sai na
Na muku sallama?
To me kika zo yi?
Ni za ka yanka?
Kabarin zaka raka ni?
Kabari kuma?
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kan garuru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu ke.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Ina gawarta?
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damun nan ba sai an kama gawarta.
Wallahi ba zai yi.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta?
Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin ataye da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
A'a. Ba inda zaki.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki a nan. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu. A Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Nana mana raba raina. Raba raina. Ya kai. Faɗa min mana, haba raba raina. Gaya min me ke damunki.
Daidai da dama.
Menene? Ba na son ki ɓoye min komai. Shi isa nake son yata. Ina son wani abun idan za mu yi ni da ke, ba na son ko ba ki ta dinga ji. Gaya min.
Daddy, dama ba? Ce dama so nake dama a canja min motata. Saboda na ga ta kwana biyu kuma ba na so in faɗa maka kamar faɗa ne shi yasa.
Mutunci kamar ai ta shekara ko? Ok, babu damuwa. Ki kwantar da hankalinki. Ga ina zuwa. Hello? Na ce kamar kai ne ka kawo min motar da aka dota ta wancan karan ko? Eh, ok, eh, haka ne. Da Allah, za a samu babbar ta ko kuma latest irin motan yara mata yanzu haka, latest haka. Eh, to abin da za a yi ko? Ka zo ka ɗauki wannan, haka ne? Sai ka tafi da ita, in ya so sai ka, a'a, turo mu hotunan guda uku. Su guda uku, in ya so sai in tura mata sai ta zaɓa. In ta zaɓa sai ka taho da wacce ta zaɓa ɗin, sai ka zo ka ɗauki wannan ka tafi da ita. Ok, ba damuwa, ina jiran ka, ka turo min, ina jira. Ba damuwa. Raba raina? Ba damuwa, za a canja miki. Kin san me? Ina son a koda yaushe kar ki ɓoye min ko kuma ki tsaya kina inda inda a cikin sabga da zaki min. Ba na son in ganki a cikin matsala. Mahaifinki babu abin da ba zai iya miki ba. Babu abin da za ki roƙe ni ban saka miki ba. Kamar ina jin abin da nake da shi nawa ya ai naki ne ai. To amma abu ɗaya ne ba na so, kar ki min ƙarya. Duk abin da za a yi, duk me ya faru ki gaya min gaskiya. Ki zamanto a buɗe ne tsakanina da ni da ke. Yau ko aboki kika yi ko ƙawa kika yi ko wani mutum kika yi ko wani kuka haɗa shi ko menene za ki kar ki min ƙarya. Idan na same ki da ƙarya to shine za mu iya saɓawa. Kin ji ko? Amma kar ki ɗauki wancan abu a matsayin duk abin da kike so, saboda ba na son kowa yi miki wani abu. Ba na son kowa ki roƙe shi wani abu ko ki dinga tunanin zai iya baki wani abu da babanki ba zai baki ba. Kin ji ko rabin raina? Na gode. Rabin raina.
Thank you.
Duba da Allah ki dan haɗa min tea ki kawo. Ki samu Lipton guda ɗaya haka.
Ok, to shikenan. Yanzu zan kawo maka.
Ina jin ki rabin raina.
Daddy? Dama ina ta so dama in maka wata magana. Akan wannan ƙawata ɗin nan ne.
Ƙawarki, ƙawarki, ƙawarki. Ok, me ya faru da ita?
Don Allah ka bani kuɗin in bata.
Mafida. Mafida, ni fa yarinyar nan ba tsananta ne ba. Ba kuma so nake wai ki taimaka mata ne wai bana son ki taimaka mata ba, a'a. Kowace ƙwarya da irin zanenta. Kuma kowanne allazi ai da nasa amanu. Rayuwarki da rayuwar ta ce ba iri, ban hana ki ki taimaka mata ba, amma ki daina mu'amala da ita. Dalili, ba yadda talaka zai so mai kuɗi. Babu ta hanyar da talaka zai so mai kuɗi. Idan ka wuce sai dai ka ji ce ga tsinan nan can a cikin katuwar mota. Idan ka zo ka ci abinci mai kyau, haushin ka yake ji. In ka sa sutura mai kyau, haushin ka yake ji. Idan kana ke kin taba ganin inda mai kuɗi ya ɗauki talaka ya je ya kai shi gurin malamai? To akan me zai masa roƙon Allah? Kin taba ganin inda mai kuɗi ya je ya kai ƙarar talaka? Me yake buƙata a gurin shi? To kullun su idansu akan me yake? Ya za ka ci mai kyau, ya za ka sha mai kyau, ya za ka yi sutura mai kyau. Kai ka ba kanka, Allah ne ya baka. Kai ma in kana so ka je Allah ya baka. To problem ɗinsu kullum a cikin rayuwa jawo miki masifa da bala'i. Ina son ki zauna lafiya yata. Ina son ki rayu a cikin gidanku da daɗi. Idan kin fita gurin karatunki da daɗi, in kin fita a ofis ɗinki da daɗi, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki rayu haka Allah ya halicce ki. Allah bai halicce ki don ki sha wahala ba. Allah bai yi ki don ki zauna abu ba. Shi isa babanki mai kuɗi, kakanki mai kuɗi. Me kika nema kika rasa ne? Uwarki shari'a. Me gatan me Allah bai miki ba?
Babu, Daddy.
Duk duniya Mafida, Allah bai halicci wani abu da nake so kamar ki ba. Duk duniya.
Na sani, Daddy.
Billahi allazi la ilaha illa da za a kalle ni. A kalle ni a ce da ke da uwarki wa zai riga mutuwa, zan ce uwarki ta mutu. To me a ciki?
To menene sai dai ki mata addu'a, sai mu haɗu mu ta mata yasin duk ai ta karanta mata da su kulakuzai duk a karanta mata tafi Allah ya yafe mata.
Idan ta ji ka Ba ruwa na in ta ji ka.
Wa ki ji abin da Hausa suka ce ba, abin cikin kwan ai ya fi kwan daɗi.
A ya fi.
Haba. Za ki ji tausayi na. Allah na gode ma da ka bani ya mace. Za ta ji tausayi na, za ta so ni, za ta ƙaunace ni. Ke bari in gaya miki wani abu. Ki sani ki rubuta ki aje. Babu wani abu da zai zo miki ko ita so miki. Babu wani abu da ni babanki ba zan iya miki maganinsa ba. Allah bai halicce shi ba, kada Allah ya nuna min wannan rana. Babu shi. Ko me kike so? Wallahi idan raina zan ɗauka in baki mafi da wallahi zan baki. Ah. Nawa ne ma kuɗin nan? Nawa ne?
Eh, sai dai sai na yi lissafi a
Ke da Allah akwai ina cikata. Mafi da za ta gaya miki abin da za ki bata. Da Allah a cira a bata. Wannan halin nata ne dai na alheri dai, alheri dai, alheri dai. Na yi ta kula da kanta. Ni ba na son alaƙar da talaka wallahi ba na so.
Gashi.
Na gode. Baki ji ba. Ya baki? Ok, to bari zan masa magana. Sai ne miki.
Okay, to shi kenan. Bye bye.
Mufida. Me yana ki wuce gurin aiki tintini? Har lokaci ya tafi haka. Karfe nawa yanzu?
Haba mami, kwata kwata ƙarfe nawa ne da sassafen nan kawai sun tashi sun tafi aiki.
Ke me yasa ba za ki duba naki agogon ba? Karfe nawa yanzu? Akan me za ta gurin aiki? Ita yar sharar asibiti ce? Ko kuma masinja ce da za ta karɓi takarda ko kuma kati ta je karɓa?
Amma kar ka manta, aikinta aiki ne na jama'a kuma na ceton rai.
A rayuwa ta duniya Allah bai yi mutane kowa iri ɗaya ba. Su marasa lafiyan za su jira ne, su masu shara za su share ne, su masu gyara za su gyara. Sannan amfanin ilimin da ta yi shine daga baya ta je kamar inda kowane likita yake fita ƙarfe 10 ta fita sannan ta je saurari mutane. A haka ma ita ta taimaki al'umma. Na sa 'yata ta yi karatu ne domin ta riƙe kanta, kada ta fuskanci ɓacin ran namiji.
To ai da baka biya mata karatun ba, sai ka batta a gida ta ga yadda ta ga dama ta tashi ta ci abinci ta zauna a kujera. Kuma kar ka manta gwamnati biyan ta take.
Me yasa ke son gaya min magana ne?
Kwarai kuwa, domin gwamnati tana biyan ta.
Wace irin magana ce wannan?
Ba magana nake so in gaya maka ba, gaskiya nake so in gaya muku.
To ki riƙe abinci.
Aikinta yana da hatsari mutukar aka samu sakaci da rashin kulawa a cikinsa. Amma ina jiya muku da na sani wata rana.
Kar ki ƙara gaya min wannan magana sai na cika da na sani a kanki. Ke a cikin iyayenki sun taɓa kallon ki sun ce miki zaki da na sani, sai akan ƴata zaki fara? Wace irin magana ce wannan? Kamar ba ke kika haife ta ba? Wace irin magana za ki gaya wa yarinya ta haka? Ai wannan wani sai ma ya ɗauka mutum ba ita ta haife ta ba. Kina wa yanki baki. Da na sani sai dai ki gani a kanki. Ku akwai aikin ma da yake irin aikin ku, me ba a yi a cikin aikin ku? Rabin raina. Rabin raina.
Ina da mahaifiya wacce tana iya ƙoƙarinta ta sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura mata a kaina na tarbiyya. Amma mahaifina ya nuna min soyayya wanda shi ne ya jefa ni ga halaka, ya jefa ni a halin da nake ciki. Babu abin da zan iya cewa illa soyayyar mahaifina da tausayin shi bata amfana min da komai ba sai da na sani da kuma nadama da shiga irin wannan halin da nake ciki.
To yanzu shi kenan, a haka za mu ci gaba da zama?
To ya za mu yi?
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Ali. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu.
Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Haƙiƙa mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinan mu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wani irin cin mutunci ne?
Ya irin ta kenan mun je kotu.
Wannan wani irin cin mutunci ne?
An juya mana magana.
Eh?
Tun daga police station har kotu, duk inda aka nemi mu je mun je.
Tun samuwar ciki ga wannan baiwar Allah da ta rasu, kun taɓa ɗaukanta kun kai ta gaban likita ya ba ku waɗansu shawarwari ko kuma ƙa'idoji wadda za ta kula da lafiyarta da ɗan da yake cikin cikinta?
Mun taɓa zuwa sau ɗaya.
Za ki iya gaya mana irin ruwan da take amfani da shi take sha don lafiyarta?
Ruwan randa take sha.
Ruwan randa. Batun abinci fa, sau nawa take cin abinci kuma wani irin abinci da wani irin ruwa, ko in ce wani irin ruwa kuke bata take wanka don kula da lafiyarta?
Objection, my lord.
Kuma ni daga baya ni za a maida a yi min sharri? Ni za a yi ma sharri? Ƙiri-ƙiri a kalli ido na a kotu a ce wai ƙila ma ni na kashe ta.
Wannan baiwar Allah bisa irin halin da ta tsinci kanta kuka ɗauke ta kuka saka ta a cikin adaidaita aka dinga jijjiga jikinta, wala Allah ma ta mutu a hanya kuka ɗauki gawa kuka kai asibiti kuke tsammanin da ranta kuka kai ta asibiti.
Objection, my lord.
Kuma wallahi in san a kotu haka ake wulaƙanta mutum, wallahi da ban je ba.
To mu da muke tunanin za a mana adalci, kun gani mutanen sun fi ƙarfin mu ne, yasa dole a juya mana magana ba ta za mu yi.
Duba da yadda bayanai suka gabata tun farko, akwai sakaci da rashin kulawa kamar yadda na faɗa dangane da Malama Husaina. Ta yaya mutane za ku zauna a anguwa sama da shekara 10, ana neman shekara 13, kina da mara lafiya ki kasa ɗaukan mutum ɗaya da zai raka ki asibiti? To cikin biyu za a samu ɗaya. Ya mai girma mai shari'a, ko tana da mummunan manufa a kan surukarta, ko kuma tsakaninta da mutanen da take rayuwa a cikinsu ba sa jutuwa, tana ƙoƙarin ɓoye mummunan manufarta na surukarta domin kar maƙotansa su samu labari.
Kai, wallahi ban san haka ake yi a kotu ba. Wai lauya ya tashi ya kalli ido na ba ganin kima ba komai ya rinka gayan magana.
Ya mai girma mai shari'a, Malama Husaina ya tabbata karara gawa ta ɗauka ta kai asibiti ba mai rai ba. Shine dalilin da yasa take ƙoƙarin rurrufe duk waɗannan bayanan domin ta kai zarginta ga malaman kiwon lafiya.
Ni ya za a yi in yi kisa? Ni wallahi ba ni na kashe ta ba.
Idan ko ba haka ba, ta yaya za ta ɗauki reza ta farka cikin ita wannan gawar da ta mutu? Wai tunaninta wannan ɗan da yake cikin cikin bai mutu ba, tunda ita ta mutu bari ta ciro ɗan. Wannan lissafi yana nuna cewa ɗan ma in ya fito kashe shi za ta yi. Wannan shine ƙarara abin da yake cikin zuciyar Malama Husaina.
Ni yaushe zan iya sa hannu in kashe mai rai?
Ba zai yiwu ba.
Ina gudun hukuncin Ubangiji. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Ni yaushe zan kashe ta dan Allah, yaushe zan kashe ta?
Na ce ki haƙuri, abin da ya faru ya faru, Allah zai fita mu.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin
Hello, assalamu alaikum.
Kiyaye abin da kai. Idan kuma ba haka ba, za ka faɗa halin da 'yar sanda ta samu kanta yanzu.
Wa yake magana? Hello? Hello?
Likiciya a duba ta. Jiki zafi ba ma iya bacci. Ko ina nata kuka take tana ce yana mata ciwo. Duba ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kamar ba ku gaskata ba, hakkin rai kar ku ɗauka. Bayan duniya ashe akwai.
Kina yin amai ne?
Amma jikinta yana zafi sosai. Jikinta yana zafi kamar wuta likiciya da ya zafi yake yi.
Ya, sorry mama, insha Allah za ta samu lafiya. Akwai gudawa? Okay. Akwai cin abinci to? Ko ɗan kaɗan mama irin ɗan.
Ko kaɗan ba ta ci.
To mama, ga wannan ku je ku siya.
To.
Insha Allah Allah zai ba ta lafiya.
To mun gode fa. Mun gode, ta so mu ji.
An gyara fakin.
Eh?
Kar ka damu, gyara fakin mana.
Kamar ya?
No, kwantar da hankalinka, kakka damu. Mu je kawai.
Wai me? Wai me?
Ya ku shiga da shi ciki mana.
A kamar dan wannan hamdin da ne? Kawai saboda wannan hamdin da ne? Da police station da kotu da asibiti, wa ya gaya muku ana rufe ƙofa?
Je dai kawai.
To me in na je, me abin da za a yi?
Mu je dai, mu je, mu je kawai, ba matsala.
Tafi da shi.
Kai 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 kai, baka san ni ba ne ka jawo wani, baka tafi da ni, a tafi da ni, to a tafi da ni, in an tafi da ni sai me?
To ba komai, mu je kawai.
Mu je, mu je din, mu je, mu je.
Kai ne kai hon a harabar kotu? Na ce kai ne kai hon a harabar kotu?
Babu kowa ne a bakin gate din. Kawai don dai a dan matsan min da ƙofar ne kuma ne.
To me yasa kai haka?
To tsautsayi ne, ki haƙuri.
Kotu ta yanke maka wata 3 a gidan gyaran hali.
Ah?
Ko kuma taron ₦100,000.
Har ɗin?
Kwarai.
Mu je.
Lauyoyi su ci gaba da gabatar da kansu.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon alfarmar wannan kotu da ta bani dama in gabatar da tambayoyina akan waɗanda suka gabatar da wannan ƙara a cikin wannan kotu.
Kotu tana buƙatar Malama Husaina da mijinta Malam Shehu da su fito don ansa tambayoyi.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Malam Shehu, kana ina lokacin faruwar wannan al'amari?
Ranar aikin safe nake, tun ƙarfe 6 na safe na tafi wajen aiki.
Malam Shehu, shin ranar da za a fita da Mubina zuwa hospital, ka ganta da idonka ko kuma sai dai kawai jin labarin mutuwar ta kai?
A sai dai na ji labarin cewar Allah ya mata rasuwa. Lokacin da na fita duk ba su tashi daga bacci ba.
Na dawo gare ki Malama Husaina. Lokacin da jikin Mubina ya yi tsanani, ya yi zafi, me yasa kika ɗauke ta kika kai ta asibiti ba tare da izinin mai gidanki ba?
Barista Habib, ka ji abin da ya faɗa.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga dalilai na addini, mace za ta iya fita ba tare da izinin mijinta ba, matuƙar larurar haka ta samu. Kuma kamar yadda Malama Husaina ta faɗa, yau kana da shi ne, gobe ba ka da shi. Duniya ta canza, ba a duba hakkin maƙwabtaka, babu jin kai tsakanin bayi, ballantana a koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya mai girma mai shari'a, a wannan zamanin da ake ciki, idan ka ga mutum ya shiga lamarinka, to kana da hali ne. Don haka me Malama Husaina za ta yi? Ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali. Ta kalli 'yarta, matar ɗanta, wanda take ɗauke da cikin jikokinta, ta shiga cikin mawuyacin hali. Da wanne za ta je mai shari'a? Shin za ta ji da dattijantakanta ne ko da wanne za ta ji? Da haka nake roƙon wannan kotu da ta duba, ta yi bincike, ta tabbatar da gaskiyan wannan al'amari kafin ta tuhumi Malama Husaina. Na gode.
Kotu tana umartar likitoci da su kawo cikakken rahoton musabbabin mutuwar Mubina. Sannan ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa ranar 30 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. Kuma ta ba da umarnin a ci gaba da tsare masu laifi a gidan gyaran hali.
Ladidi.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Ah, ngora.
Na gode.
Wasu kayayyaki ne na siyo miki, sai ki dan samu abin da za ki riƙa canzawa. Saboda ina ga tunda baki ba wasu kaya tunda kika zo ai baki can samu wasu ki canzawa ba.
Na gode, Alhaji. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Sannu.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba.
Alhaji, Alhaji, lafiya ba sallama? Alhaji, ina magana.
An tsaye sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka.